Farko tsakanin Sadiq Shagon Bahagon Banca da kuma Bahagon Umaru. Sadiq Shagon Bahagon Banca shine yake da hula hannun hagu mai kallo. Bahagon Umaru shine yake hannun daman mai kallo da kuma dada gajeren wando baki. Alhaji Yanusa mai gugur gilas marisuwa. Alhaji Usman Shagari, Ofisa Bashar Kedi, ga wannan fafatawar.
Abubuwan jar ƙane ka. To lalata. To, jama'a, ga sarakuna nan na ba da kuɗi. Kai! Sadiq, an ce yanzu kai ne. Bahagon
Bahagon Umaru shiga Sadiq, Bahagon Umaru ya yi kyakkyawa abu. Sadiq ya wurgar da hula. Bahagon Umaru, Bahagon Umaru Sadiq, Bahagon Umaru Sadiq ana ciwa. Bahagon Umaru Sadiq, Bahagon Umaru Sadiq, ba Sadiq ya farmaki Bahagon Umaru a wannan fafato. Dan moya kenan ya ɗauko kiɗin sarki mai ci Alƙarin Bello.
Ga ka ga garkuwan Cindo.
Wato dan moya ne yake tambaya akwai, sai ga garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku, shi ma ya fito ya ce akwai. Kallon kallo, sarakuna guda biyu kenan, sarki ga sarki, ga sarki ga sarki.
Ga sarki kuma ga sarki.
Ga sarki kuma ga sarki.
Ya ji ne mai sarki.
Ga sarki kuma ga sarki. Wato kallon kallo kenan. Wato garkuwar Cindo mai sarki yake girgiza gaban, wato za riga ta haɗa kenan za a yi ne wanda Alƙarin Bello ya tuɓe riga, kuma ga garkuwar Cindo shi ma ya tuɓe. Wato za a yi wannan gumurzun kenan. Wannan moyi kenan wanda ya yi nashi aiki na zama ne ƙwararre na ɓangaren wanda za mu ce ya kai profesa na ɓangaren haɗa dambe gargajiya.
Da kiya su ya huɗu babata da mutum na farko tsakanin Dogon Autan Mamman na Sayina wanda yake da gajeren wando ja da kuma Shafin Mai Caji wanda yake da dogon wando. Dogon Autan Mamman shi ne ke hannun dama mai kallo da gajeren wando ja. Alhaji Musa Mai Gudu Idris Mai Suwa, Alhaji Usman Shagari, ga gwanin ka ya taka Dogon Autan Mamman, Ofisa Bashir Kedi.
Ni ba a nan bura uba. Ni duk wani ɗan ɗan maganin shege ne.
Shagon Mai Caji shiga, sai dai da yake Shagon Mai Caji shiga, Dogon Autan Mamman. Shagon Mai Caji, Dogon Autan Mamman. Wannan fafata Dogon Autan Mamman, Shagon Mai Caji ya zo mace. Alƙalin da kiya zaman liwan yana mai gargaɗi ne akan wato yawan cicin ne kai wanda yana kai farmaki da, amma idan da an zo za a farmake shi sai ya zo mace. Dogon Autan Mamman, Shagon Mai Caji, Shagon Mai Caji shiga, Shagon Mai Caji, Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman, Dogon Autan Mamman, Shagon Mai Caji, Dogon Autan Mamman, Shagon Mai Caji, ana ciwa ai Shagon Mai Caji ya farmaki Dogon Autan Mamman a jahira ta 18, wanda ba ko ne ba kama suna ba, ya zo da zafin shi. Wayan shi ne kisa na farko da aka yi ba Dogon Autan Mamman tun bayan dawowar shi a wannan gidan. Kallon na kiya Oliwan zai wuri wani baba ta tsakanin Faisal Bakude wanda yake hannun hagun mai kallo da hula da kuma Dogon Dan Gunda. Dogon Dan Gunda shine ke hannun dama mai kallo, shine ke da fifikon tsayi. Faisal na jihar Kura na gida Alhaji Tankura Lantar Magina yake hannun hagun mai kallo da hula. Dogon Dan Gunda shiga da farmaki.
An kashe Autan Mamman.
Dogon Dan Gunda.
Yawa da kwa.
Dogon Dan Gunda, Faisal. Dogon Dan Gunda, Faisal ya yi shiga da farmaki.
Jiya mai gida na Garba ya bambanta.
An yi magana. Ba, ɗaya da ya zan ta
Dogon Dan Gunda.
Wallahi irin haka ba a tashi.
Dogon Dan Gunda a waza. Faisal sama da ƙasa yake nema. Faisal ya cire hula ya wurgarar. Faisal shiga. Faisal. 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 Dan Gunda. Faisal shiga.
Kai ne ba kuɗe Faisal. Ina Sadiq, ina Umaru.
Faisal.
Da sannan na zo da magani ce mu yau da gobe sai dai Allah. Hawa ce mu yau da gobe sai dai Allah. Sannan na zo da maganin wawanta. Ya shi ba. Shata.
Dogon Dan Gunda. Faisal.
Ya shi ba gure ka. Ana na lura maganin wa.
Faisal.
To da mai kai.
Dogon Dan Gunda Faisal. Dogon Dan Gunda Faisal. Ana cin kuna maka wannan gurin. Dogon Dan Gunda.
Ya baka.
Faisal. Faisal. Faisal.
To ba wani bai na kai. Kun ga shi ne kai.
Faisal.
Da kai.
Faisal. Faisal. Dogon Dan Gunda. Faisal. Wato gogewa yake amfani da ita a wannan babatawar da suke yi. Faisal.
Dan Gunda.
Ɗan guda. Faisal. Faisal. Dogon ɗan guda Faisal. Dogon ɗan guda. Ɗan gunda ya somance. Alƙali na kiyace a jiya sha ruwa.
Wanda zai
Alƙali na kiyaye zaulliwon ya rarrasu wannan fafatawa tsakanin
na cinikin sarki, sarki mai ci yanzu, kai sarki. Kusan na gaya muku, yanzu a jihar Sokoto gaba ya ƙare, ga sarkin garkuwar Cindo. Wallahi tallahi, ni na ra'ayi tun Najeriya ba faɗuwa ba, ita faɗuwa ta huwa ta kai, babu wanda bai faɗuwa, babu ɗan dandan da bai faɗuwa wani nan da.
Faisal zai ba ɗan gunda. Ana ciwa.
Kai, buge ɗan gunda ima ajo da ka buge ɗan
Dogon ɗan gunda. Dogon ɗan gunda. Ɗan gunda.
Mutuwa ta da haka.
Faisal.
Da ka buge ɗan gunda, kai kai.
Gunda. Ɗan gunda Faisal. Faisal. Faisal ɗan gunda. Faisal. Faisal. Ɗan gunda. Yana zoman cewa.
Da dama na baka ciya mana kuda shi buge ɗan gunda ɗan zo sarki yau kai yau kai.
Faisal ya kai da kanshi wajen wani farmaki da ya je ya kai, wanda idan ya buge ajo ne za a yi mishi, kuma sai gashi an farmake shi. Wato sarakunan dambe na Najeriya gabaki ɗaya kenan, wanda da sarki mai ci da tsohon sarki kenan.
Suna kallon kallo ne a wannan yanayi wanda Hassan Bello ya hana sarki garkuwar Cindo.
Sarki mai ci da tsohon sarki kenan. Ka ba shi mic.
Duk Najeriya yanzu. Malam Abdullahi, kawai ba ka da
Ka ba shi mic domin zai iya ka.
Wato kowanne ne ka gansa har yanzu a halin yanzu, wanda a wannan gida da kuke gani wanda Ali Bello.
Ko sun koma jamhuriyar Nijar.
Yau magana da yake a jihar Sokoto, wato babu wani sauran ɗan Ga sarki na ɗaya, sarki na biyu, sarki na uku, wato sarki mai tuta uku, Muhammad Salisu da Mani gidan dare.
Ga sarki na ɗaya, sarki na biyu,
Wannan wasa kai me kake hanga akan wannan wasa?
Eh to, duka harka ce ta gwanaye, za mu ce gwani na gwanaye, sarki Alƙalin Bello wanda sarki mai ci ne, da kuma garkuwar Cindo tsohon sarki, wanda kaga tsakanin su dukkanin su kowa, wato a baya bayan dambe na ƙarshe da suka yi, shi garkuwar Cindo ne ya farmace Alƙalin Bello, wanda za mu iya cewa a wato damben su na ƙarshe wanda aka yi tsakanin su, garkuwar Cindo ne ya farmace shi Alƙalin Bello, wanda an sace za a yi nan jihar Sokoto, kuma a nan za a ƙara tabbatar da cewa waye ne sarki.
Dambe da fansa.
Wato wani salon dambe ne za a yi, dambe da fansa kenan wanda za a yi tsakanin su. Dambe ne da fansa za a yi na ₦500,000. Alƙalin Bello sarki mai ci, garkuwar Cindo tsohon sarki, tsakanin su da za a yi wannan.
Kai sarki.
Wato sarki da sarki.
Sarki na biyu, sarki na uku. Duk Najeriya babu mai da sama har ƙasa. Ka muka ɗan kana ƙara wani yanci.
Wato Alƙalin Bello sarki yana da jayayya, ya ce sarauta biyu ya yi. Wato garkuwar Cindo ya ce a kaf Najeriya ba wanda aka sani sarki mai tuta uku in ba shi ba, wanda Alƙalin Bello yana korafin cewa shi kaɗai ne sarki mai tuta uku a faɗin Najeriya.